Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar wasiƙa, kashi na 52. Shalelena, magani ne kawai zaki sha saboda ki ƙara samun lafiya da kuzari. Ta ƙara ɓata fuska kamar za ta sa masa kuka, sai ya kai ɗaya hannunsa ya kwanto da ita a jikinsa, ɗaya hannun nasa kuma da ke riƙe da magani, ya miƙa ya ɗauko goran ruwa, ya kai mata maganin a baki. Buɗe bakin, sai ki sha ruwa kaɗan. Fashewa ta yi da kuka, dama ko a gida idan tana ciwo inna da baba suka ce ta sha magani kuka take. Sorry. Ta buɗe bakin ba don taso ba, da kyar ya samu ya tura mata maganin, sannan ya ɗora mata ruwan. Tana haɗiye maganin take ta sha ruwa, ya kai hannunsa ya shafa kanta. Ko ɗan kwali babu a kanki, haka kika fita ko kuma haka suka miki? Da hijab na fita, ko lokacin da za su min ɗoran abin nan da hijab ɗina, a nan ne dai da na farko na ga babu shi a jikina. Ya gyaɗa mata kai, baya son ya cika ta da tambaya ne abin ya tsaya mata a rai. Ya miƙe tsaye ya fara gyara gurin yana ɗauke abubuwan da ta ce yana maida su gefe ɗaya. Suna haka aka ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Kamin ya bada dama polis ɗin suka shigo cikin shigar gida. Da Allah ku ɗan jira a waje ta kintsa mana. Da oke suka amsa masa, sannan suka juya suka fice. Sai ya cire rigar jikinsa ya miƙa mata. Ɗaure kanki. Ta kalli ƙirjinsa da ke rufe da vest. Kaifa, ni ina da vest kuma ina da jacket a mota. Ta naɗa rigar ta ɗaura yadda za ta iya. Sai ta ki tsayawa a kanta saboda riga ce ba ɗan kwali da ta saba ɗaurawa ba. Da kansa ya ɗauki rigar ya naɗa mata kamar naɗin ɗan kwali, sannan ya ɗaura mata a kai. Ya gyara mata rigar jikinta, sannan ya maida ta kan gadon. Zauna a nan. Ya nufi ƙofar fita ya buɗe ya leƙa ya kira su, sannan ya dawo da sauri ya zauna kusa da ita, ya kare ta ta yadda ba za su iya ganin jikinta ba. Sai fuskarta shi ma idan ta leƙo. Tambayoyi suka yi mata akan mutanen da kuma inda suka kai ta da abin da suka yi mata. Ba ta ɓoye komai ba, tun daga ɗaukata da aka yi har zuwa yanzu da take kwance a asibitin, sannan suka saka aka kira musu Kabir, shi ma suka yi masa tambayoyi, daga ƙarshe suka karɓo yarsa suka tafi da ita saboda binciken wanda ya aiko masa da saƙon. Sai da suka fice sannan Talba ya juyo ya kalli Aminatu, sai tausayinta ya ƙara zurfafa a zuciyarsa. Kin shiga tasko rayuwa kala-kala, amma yanzu komai ya wuce, babu abin da zai sake faruwa, na miki alƙawari. Wani ba zai sake taɓa ki ba, ko a bacci ne. Zancensa na ƙarshe ya bata dariya har sai da ta bayyana haƙwaranta. Ya za ka san wani ya taɓa ni a bacci? Kallonta yake da murmushi a fuskarsa. Murmushinki mai kyau. Ya kai hannu ya taɓa leɓanta. Aka turo ƙofar ɗakin, wannan karan Momi ce tare da Kabir, sai kuma Laila da ke tare da ita. Aminatu na ganin Momi da Laila wani irin tsoro ya kama ta, sai ta yi saurin kwance rigarsa da ke kanta ta miƙa masa, ta matsa baya. Kallonta yi, sai ya ga gaba ɗaya ta rasa nutsuwarta. Ta sauke kai ƙasa. Ya juyo ya kalli Laila da ke sanye da wata farar rigar yadi, sai dai ta matse ta sosai, tana rataye da jakarta, sai baƙar hula da ke kanta. Ɗauke ido ya kalli Momi wadda ta taɓe baki tana kallon su. Abin farin ciki haka ya samu amma ba za a faɗa mana ba, saboda an ɗauke mu maƙiya? Sai dadinka ne ya kira ya sanar min? Ban san yadda zaki ji bane idan na sanar miki, shi yasa ban sanar miki ba. Murna zan yi mana, ko ba komai surukata ta dawo, kuma zargin da kake akan ‘ya'yana zai wanke. Anyway, mun zo ne don mu duba ta, ya jikin nata? Ta ji sauƙi. Bata iya gaisuwa ba ne? Momi ta faɗa tana kallon yadda ta yi kyau kamar ba ita ba, duk da kasancewar a yau ba ta cikin kwanciyar hankali. Aminatu ta ɗago a hankali ta kalli Talba, sai ya gyaɗa mata kai, sannan ta kalli Momi. Ina wuni? Lafiya ƙalau, ya jikin? Momi ta amsa bayan ta bata kusan minti 5 tana kallon yadda baƙar fata ta take ta shining. A nan ma Aminatu kallon Talba tai, sai da ya ɗaga mata kai sannan ta amsa. Alhamdulillah. Sosai ko sai an fitar da ita waje? Kamin Talba ya magana Kabir ya tare numfashinsa. No, dama sun bugar da ita ne. Wataƙila saboda kar ta ji ne ko ta gane inda take. Amma ba wata matsala da na gani gaskiya, za ma a iya sallamar ta yau. Momi ta juya ta kalle shi. No, ka bincika jininta ciki da waje, kuma a yi mata hoto. Ina son na tabbatar tana da lafiya ƙalau, ta yadda za mu samu salamar zuciya kafin mu zauna da ita. Ta ce ba a mata komai ba. Talba ya faɗa. Sai Laila ta kalle shi tana ɗaga gira, zuciya tana mata mugun suya ganin yadda suke zaune a mahalli ɗaya. Dama ɗazun da ta tarar da rigarsa akan Aminatu shi yana sanye da vest, mutuwa ce kawai bata yi ba, domin zuciyarta ta buga matuƙa. Da gaske? Kuma ka yarda da ita?
Talba ya juya ya kalli Aminatu da ke cike da tsoro, idanta har ya cika da ƙwalla. Sai kuma ya juya yana murmushi ya kalli Laila. Me zai hana? Na yarda da ita. Ta yi murmushin takaici. Da kyau. Ya sakar mata murmushi a matsayin amsa, sannan ya kalli Momi da ke faɗin, idan an gama bincikar komai aka tabbatar da lafiyar ta ƙalau, sai a dawo da ita gida. Kabir ya kalle ta da mamaki. Gida? Eh, tana da gurin da ya fi mata inda mijinta yake zaune ne? Talba ma kallon Momi yake, kafin ya kalli Kabir suka haɗa ido. An jima Miyar za ta zo ta kawo muku abinci da abubuwan buƙata. Idan kuma akwai abin da kuke so za ku iya kira na. Sannan zan iya turo Zulai ta kwana da ita ko Hajiya Saratu. Momi ta faɗa, sai Talba ya girgiza mata kai. Za ta iya kwana ita kaɗai. Laila ta kalle shi kafin ta sake kallon Aminatu da har lokacin kanta yake ƙasa. Ji take kamar ta yi kukan kura ta cikinta ta makure ta. Allah ya ba ta lafiya, ya kuma tsare gaba. Momi ta faɗa sannan ta juya. Laila ce ta fara fita sannan Momi, Kabir ya zama daga ƙarshe. Suna ficewa Talba ya kai hannu ya ɗago fuskar Aminatu da ke hawaye. Sai kawai ta fashe masa da kuka sosai, har wani shashsheka take alamar kukan ya tarar mata. Oh, ya rungume ta a ƙirjinsa da sauri. Me yana kuka kuma yanzu? Baka faɗa min cewar Momi ta san ka aure ni ba, kuma ka san za ta iya min komai. Gashi Laila ta gan mu tare. Ya murmushi yana sumbata saman kanta. Na yi laifi, amma ai kin ga yanzu kika dawo ko? Yaushe ma muka zauna hira balle har na baki labarin. Amma zan faɗa miki komai idan hankali ya kwanta. Kamar ya ce mata na faɗa ɗin haka ta ji, sai ta ƙara kukanta har ma tana ɗan ɗaga murya. Ƙara rungume ta yana hura mata iska akan idanta sannan ya fara shafa kanta. Yi haƙuri, ba zan sake ba, na daina. Yawan kukan nan yana damuna, kuma ke ma yana takura ki. Ta daɗe tana kukan, sannan ta tsagaita ba don ta gama ba, sai dan ta gaji da kukan a yanzu. Ɗago ta yi daga ƙirjinsa. Black Beauty, so kike nima ne kuka? Ta kai hannu ta share hawayenta da ya maƙale a idanta. Sai ya murmushi ya kai hannu ya ja leɓanta da ta turo gaba. A daidai lokacin kuma wayarsa ta yi ringin. Sai ya miƙe tsaye ya ɗauki wayar ganin namba Ali. Ya ɗaga yana faɗin hello. Kuna wani ɗaki ne? Gani tare da madan za mu duba ta. Talba ya faɗa masa sannan ya ajiye wayar ya kalle ta. Ya kamata na sama miki kaya mai kyau da zaki saka. Ba na so na ga jikin mace a waje ko kuma mutane suna ta kallonta anyhow. Ba na son na ga mace tana barin jikinta a waje. Duk da cewar mafiya yawan mata sun ɗauki hakan a matsayin wayewa, amma ni ba na so. Kwalliyar mace da sakin jikinta na mijinta ne kaɗai, ba wai na duniya ba. Hausar kawai take iya ganewa idan yi. Duk kalmar da ya haɗa da Turanci ba ta fahimtar komai idan ba oke ba. Shi ma saboda ya zama ruwan dare ne. Ta ɗaga masa kai alamar to, sannan ta ɗauki rigarsa ta ɗaura a kanta. Ta kalle shi, sai ya yi dariya har haƙwaransa suka bayyana, don yadda ta ɗora rigar ne abin dariya. Bayan kamar minti 5 Ali ya turo ƙofar ya shigo. Irin zaman da Talba ya ɗazu lokacin da polisa nan suka zo shi ya sake yi ya tare matarsa. Fuskarsa ba yabo ba fallasa. Ali na ganin sai san bai gama saukowa daga fashin da ya yi ba. Haula ta matsa kusa da Aminatu ta aje kula abincin tana kallon Talba. Masha Allah, wannan ce amaryar tamu? Aminatu ta kalle ta da idanuwanta da suka yi ja, sannan ta kalli Talba. Ya gyaɗa mata kai, sannan ta gaishe da Haulat matar Ali. Haulat ta amsa mata tana murmushi, sannan ta yi ma Talba barka da arziki. Za mu iya magana? Ali ya faɗa, sai Talba ya miƙe tsaye. Dama yana jin kunyar ganinsa da vest da Haulat ta yi. A ganinsa hakan bai dace ba. Ko ba komai ita matar wani ce, kamar yadda yake jin ba zai iya ƙyale matarsa ta kalli wani a haka ba. Ali ne ya fara fita, sannan Talba ya bi bayansa. Haulat na ganin haka ta dawo kusa da Aminatu ta zauna. Ashe amaryar tamu kyakkyawa ce, shi yasa Talba ya haukace mana. Aminatu ta yi ƙasa da kanta, Haulat ta yi murmushi. Da ma kin saki jikinki, don ni bana baƙunta. Na daɗe ina jiran na ga matar da Talba zai aura. Muna ta sa ran Laila ce, ashe kina nan daga gefe kina faɗin ni ce. Ta faɗa da salon zolaya tana leƙen fuskar Aminatu, domin har ga Allah Aminatu ta burge ta. Ga ta yarinya, da alama kuma ba ta da hayaniya da ji da kai kamar Laila, da sau ɗaya suka taɓa gaisawa da ita, duk kuwa da irin shaƙuwar da Talba da Ali. Har Haula ta buɗe baki za ta sake zolaya ta sai kuma ta fasa. Bari dai na ƙyale ki, daga ganin wannan ruwa-ruwan kuka ce. Kar Talba ya zo ya ce na saka masa mata kuka. Amma dai ai za mu iya hira ko? Nan ma Aminatu bata ce da ita komai ba, sai wasa da take da yatsunta. Dokto ya ce min Galadi kike, ina da ‘yan uwa a can. Wani gefen kuke a Galadi? Ni ina nan kan wurin sarki ne. Ko da jin an ambaci garinsu sai ta ɗago kai ta kalle ta. A Marmarawa muke. Oke, na san Marmarawa. Akwai ma wani maƙocinmu da yake can.
Yana yawan zuwa. Sai dai yanzu har-haren nan da ake ta kaiwa ya sa ya daina zuwa, don ya ce an kashe masa ‘yan uwa gaba ɗaya. Ya ce yanzu ma ba shi da kowa sai dangi na nesa. Matarsa ma ta daɗe rabon da ta je garin, balle kuma ni da ‘yan uwana na nesa ne a garin. Rabona da garin yanzu kusan shekara 10 kenan. Kai kin daɗe. Eh, gaskiya na daɗe. Tun kakata na da rai. Yanzu rashin tsaron nan ma ai ya hana zumunci sai dole. Mu ma barayin ne suka kore mu, sun kashe min kowa. Haka dakta ya ce min. Ai wallahi na tausaya miki. Allah ya musu rahama. Amma yanzu ai komai zai wuce. Kuma yadda Allah ya haɗa ki da Talba kin warke, domin zai kula da ke. Ki riƙe abinki hannu biyu da kyau, ko ba komai ai ɗan uwanki ne. Aminatu ta yi ƙasa da idanta, Haula ta yi murmushi tana kallanta. Su momi sun zo sun duba ki? Eh, ta zo, har da Laila. Haula ta ɗan taɓe baki, sai dai bata ce mata komai ba, ta bar gulmata a zuciyarta. Saboda wannan ba shine lokacin da ya dace ta maganar wasu da Aminatu ba, komai ƙanƙantarta. Ya aka yi matarka ta san na aure Aminatu? Talba ya tambaya fuska a haɗe. San ba za ka gan shi ka ce shine da zai ke washewa Aminatu haƙwara ba, yana rungumarta. Na gaya mata ne saboda ta tambaya. Ta ga ka sa kuɗi ga duk wanda ya gano inda take. Amma ban faɗa mata abubuwan da suka faru da Aminatu ba. Kawai dai na faɗa mata 'yar gudun hijira ce, kuma an kashe mata kowa nata. Sannan a ƙarshe kuma 'yar uwarka ce, kaka ta sa ka aure ta. Iya abin da ya faru kenan. Talba ya buɗe motarsa ya ɗauko jaket ɗinsa da ke ciki ya saka. Baya buƙatar abokin nasa ya rantse masa, domin ya yarda da shi 100% akan sirrinsa. Kada ka ce min ka zo duba ta ne, tunda kai a bayan Laila kake. Cewar Talba yana jan zub ɗin rigar da ta ƙara masa kyau. Ali ya sauke ajiyar zuciya. Kaga, ka yi haƙuri. Na san na yi abin da bai dace ba a ranar. Ni ma raina ne ya ɓaci sosai, kuma abin da kai wa Laila baka kyauta ba. Ta ya za ka zarge ta da ɓatan Aminatu? Idona ne ya rufe, ta yadda bana iya ganin komai kuma bana saurarawa kowa akan Aminatu. Kamar yadda naka idan ya rufe ka ci zarafin matata a gabana, kuma kamar yadda naka idan yake rufe a duk lokacin da muka samu matsala da Laila. Mutuwar tsaye Ali yayi a gurin. San bai tsammaci haka daga bakin Talba ba. Talba ya buɗe motarsa. Zan tafi wani gurin. Za ka iya zuwa ka ɗauki matarka. Mun gode da ziyara. Ya shige wasa motar ya mata ki ya bar Ali a tsaye a gurin da mugun mamaki. Sai da ya daina hango motar Talba sannan ya ciro wayarsa da ke cikin aljihu. Ya kira matarsa ya ce ta same shi a mota. Sai dare Hajiya Laraba ta zo duba ta, domin ta kira mijinta ya ce ta jira idan ya dawo sai su taho tare. Haka kuwa aka yi. Sai da ya dawo sannan suka zo tare da shi, ya riƙo mata kulolin abincin da ta yi mata. Ita kuma ta riƙo jakar kaya kala biyu da ta ɗauko mata. Ko da suka shiga ɗakin, Aminatu na zaune akan sallaya tana sallah. Talba kuma yana zaune akan kujera riƙe da wayarsa. Tashi ya koma bakin gadon ya zauna, ya ba wa mijin ƙanwar mahaifiyar tasa gurin zama. Masha Allah, Allah mun gode maka. Tun ɗazu na so na zo ban samu na zo ba. Ina fatan dai babu abin da ya same ta. Ta tambaya tana kallon Talba, sai ya girgiza mata kai. Babu abin da ya same ta, kuma ɗazuma da yamma an gwada jininta. Hoto ma na can, da safe za a karɓo. Aminatu na sallamewa ta jiyo da sauri ta kalli Hajiya Laraba. Mama, sannu da zuwa. Sai Hajiya Laraba ta tashi da sauri ta je ta rungume ta, idan na cika da ƙwalla. Alhamdulillah auta, kin dawo mana. Talba ya yi murmushi domin ya lura da yadda ita ma Aminatu ta kankame Hajiya da alama ta shaƙu da ita. Ga abinci na kawo miki, kuma abin da kika fi so na dafa miki, shinkafa da wake. Abincin da ta fi so, Talba ya faɗa a ransa. Ga kuma lemon kwakwa nan, shi ma kina son shi sosai. Hajiya Laraba ta faɗa tana dire ƙaton kofin da ke ɗauke da lemon kwakwa. Abin shan da ta fi so, ya sake faɗa a ransa yana ƙara haddacewa. Na gode mama, ina Yusra da Khadija, na yi marmarin su. Du za su zo, yau ni zan kwana a nan, gobe za su zo su wuni da ke. Ta yi murmushi, Talba ma murmushin yake domin yana son farin cikin Aminatu. To ni zan tafi. Hajiya Laraba ta ɗago tana kallon mijinta da ya miƙe tsaye. To Allah ya kiyaye, sai da safe. Ya miƙa Talba hannu suka gaisa sannan ya fice. Da kanta ta ɗauki plate ta zuba Aminatu shinkafa da waken da ya ji ganye, ga ƙwai a gefe sai tururi yake. Ya isa, Talba ya faɗa domin a ɗan zaman nan da ya a asibiti tare da ita, ya lura matarsa ba mai ci ba ce sosai. Ga shi dama bata daɗe da gama cin wani abincin ba. Hajiya ta miƙa mata, Aminatu ta sa hannu biyu ta karɓa tana tambayar kaka. Kaka tana nan lafiya, ban faɗa mata komai ba. Amma na ce mata ni da ‘yan uwa da suke nan da ƙawaye za mu kai ki gidanki, ba sai ta yi wahala zuwa ba. Na ce mata idan ta tashi sai ta shirya, zan ɗauko a ɗauke ta ta je ta ga ɗaki. Kuma ta yarda? Talba ya tambaya. Eh, ta yarda, amma ta yi ta faɗa, Da kyar na shawo kanta. Yanzu haka abin da take ɗauka an kai ta jiya. Aminatu ta fara cin abincin a hankali. Talba na ganin haka ya zuba mata ruwa a kofin da Momi ta aiko mai ta kawo musu ɗazu ya miƙa mata. Sai ta karɓa ta sha kaɗan ta riƙe tana cin abincin. Hajiya ta juya ta kalli Talba. Mominka ta ji abin da ya faru? Eh, ta sani. Ɗazu ma ta zo ta duba ta tare da Laila. Laila ita ce wadda zaka aura ko? A nan kan Aminatu ɗagowa ta tana kallon shi. Shi ma ita yake kallo kamin ya amsa wa Hajiya. Eh, ita ce. Sai Aminatu ta sauke kanta tana tauna abincin a hankali ta kasa haɗiyewa. Ta ce idan ta ji sauƙi za mu koma gida tare, wataƙila ma gobe a sallame mu. Gidanka ko can family house ɗinku? Family house. To me yasa ba za ka tare da matarka ba? Ka san dai ba daɗin zaman gidan za ta ji ba. Wataƙila ma za ta dinga kallon kamar mun aura maka ita ne saboda mu musguna mata. Ko da ma can babu jituwa tsakaninmu. Kuma ga 'yarta a gidan. Ta ya Aminatu za ta sake? Kana ganin dai yarinyar nan marainiya ce kuma amana aka baka. Ba na son na musa mata ne kawai, shi yasa zan zauna da ita a can kamun mu tare ɗin. Ke ma aikin san ina da mata ba zai yi in ta zama a gidan ba. Kuma a yanzu na san Aminatu tana jin tsoro. Don haka zama a can zai taimaka mata ta manta wani abin kamun mu koma zama mu kaɗai. Hajiya ta yi shiru tana nazari, sannan ta gamsu. To Allah ya tabbatar da alheri. Amin, ya amsa yana duba agogon hannunsa. 10 ta kusa. Bari in tafi gida tunda zaki kwana a nan ko? Eh, Allah ya tsare. Amin. Ya kalli Aminatu yana jin kamar ya sumbace ta kafin ya tafi. Amma babu hali saboda Hajiya Laraba na gurin. Zan tafi. Akwai abin da kike buƙata na zo miki da shi da safe? Ta ki ɗago ido ta kalle shi kuma ta ki ta amsa. Har sai da Hajiya Laraba ta maimaita abin da ya faɗa sannan ta ce a'a. Ya juya ya nufi ƙofa. Sai da ya juya kalle ta sannan ya fice. Laila. Tana tsaye jikin wundon ɗakin Momi tana kallon Talba ya faka motarsa. Ya fita ya nufi ɓangarensa. Sannan ta saki labulen ta juyo ta kalli Momi zuciyarta na mugun zafi. Anya Momi zan iya jure wannan abin? Kalli fa sai yanzu ya dawo gida, yana can gurin waccan 'yar iska. Haka nan zaki daure har sai kin saba. Idan ba haka ba kuma muna nuna mata tsantsar ƙiyayya, wani abu na faruwa da ita za a fara tuhumar mu. Amma idan kika daure zuciyarki abin da kike ji, babu wanda zai zargi komai. In kuma kika kuskura kika ce zaki nuna yarinyar nan ƙiyayya ƙarara, to matsala za ku samu da Talba. Wataƙila ma ya ce ba za ta zauna a gidan nan ba, ya ɗauke ta su tare a can wani wajen daban. Kin ga tun daga nan mun fara samun matsala. Ni kuwa ba bari zan yi ba. Ko ɗaki ɗaya ba zan bari su kasance ba, balle kuma gida ɗaya. Amma Mummy kina ganin zai yarda ta zauna a ɓangaren mu, shi kuma yana can? Ai ba ƙiri-ƙiri za a yi ba. Na 'yan siyasa za a yi. Siya zuciyar shi za a yi kafin tafiya ta nisa auren ya ɓare. Bai da zancen wata mace sai ke. Laila ta sauke ajiyar zuciya. Amma Mummy za a daɗe kafin abin ya yi? Baki ji yadda nake ji ba. Ba na jin zai daɗe. Ke dai bari Hajiya Saratu ta dawo, sai mu ji komai. Je ki ɗakin ki kwanta. Da safe kuma ki gaishe shi ko ki tura masa saƙon gaisuwa, kuma ki faɗa masa kina gaishe da yarinya. To, ta miƙe tsaye ta fice daga ɗakin tana share hawayenta. Sai da Momi ta tabbatar 11 ta yi sannan ta sako ƙasa ta fita daga falon, ta nufa harabar gidan. Gurin Mustapha mai gadi ta nufa. Yana ganin ta ya taso da sauri, sai ya koma gefe bi bayan ta suka tsaya. Ka bincika? Eh wallahi. Su ma garin sun ce bai zo ba. Rabon Sani da garin nan wai yau wata 3. Subhanallahi. To Allah ya sa lafiya yake dai. A ce a rasa inda mutum ya shiga? Amin. Yanzu haka da na faɗa musu duk hankalinsu ya tashi. Ba dole ba? Magidancin mutum a ce ya ɓata lokaci ɗaya? Ko da yake bana jin ɓataye, tunda har ya iya saka wa gidan kwaɗo. Wataƙila guduwaye. Dalilinsa na guduwan ne dai bam sani ba. To Allah dai ya sa yana cikin aminci. Amin. Ta amsa, sannan ta jiyo ta dawo cikin falon tana tunani kala-kala. Sai kusan 12 ta shirya cikin kayan bacci ta sauko ta nufi ɓangaren mijinta. Tab. Abokan hira. Haƙar su Momi za ta cimma ruwa? Shin asirin da Hajiya Saratu ta ce za ta sa a musu zai yi tasiri? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.